Tuni wasu daga cikin manyan 'yan kasuwa a manyan kasuwannin jihar Kano suka daina karɓar tsofaffin kuɗaɗe, wasu kuma suke shirin daina karɓar tsofaffin kuɗaɗe. Kamar yadda kuke gani a wannan sticker, ɗaya daga cikin 'yan kasuwar Singa ne a jihar Kano, wanda ya sanya gobe Talata a matsayin ranar da zai daina karɓar tsofaffin kuɗaɗe. Duk da cewar wasu daga cikin 'yan kasuwar sun bayyana cewar za su yi ƙoƙarin shigar da kuɗinsu, amma suna da yaƙinin kuɗinsu ba zai gama shiga ba, za su rungumi ƙaddara na sauran abin da ya kwanta a hannunsu ba su samu sa shi a bankinsu ba, domin ko ba za su fasa kasuwancinsu ba. Kamar yadda kuka ga wannan sanarwa a saman kaina, haka idan ka shiga cikin manyan kasuwanni, mun zagaya ɓangarori da dama a cikin kasuwannin. Kamar yadda kuke gani muna tafe, akwai gurare da dama da muka ci karo da makamancin irin wannan sanarwar ta daina karɓar tsohon kuɗi daga hannun kwastoma idan ya zo siyan kaya. Inda wasu daga cikin manyan dilolin suka sanya yau Litinin a matsayin ranar da za su daina karɓar wannan kuɗi, wato 23 ga wata. Wasu kuma suka sanya tun shekaran jiya Lahadi, wato 22 ga wata. Wasu kuma suka sanya 24 kamar yadda kuke gani. A zantawar mu da Aliyu Abdullahi, ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwar Sabon Gari a jihar Kano, kuma financial secretary na riƙo a ƙungiyar 'yan takalma da ke cikin kasuwar, ya bayyana mana cewar manyan diloli sun shata musu layi tun yau kwana 2 zuwa 3 kan cewar Litinin, Talata za su daina ansan kuɗaɗe, tsofaffin kuɗaɗe daga hannunsu. Bari ku ji abin da ya shaida mana.
Wallahi dai tun daga lokacin da aka ba da wannan sanarwar cewa za a daina karɓan wa'annan tsofaffin kuɗaɗe, manyan diloli da suke ba mu kaya sun turo mana cewa suka yi daga ranar Litinin, wasu kuma sun ce daga gobe mu daina kai musu kuɗi, sai dai mu musu transfer. Sannan hatta kwastomin mu, baƙin mu na nesa, gaskiya sun daina zuwa. Kuma mu dama mu nan mun fi alfahari da baƙin mu na ƙauyuka, tunda su kaɗai suka rage mana. Musamman a yanayin tun daga wannan lokaci hawa hawan farashi da wani abu, tun daga dai wannan ƙadamin da aka fara akan kasuwa ta riga ta tsaya. Saboda haka muna kira ga mai girman shugaban ƙasa da gwamnan babban banki su yi wa Allah su duba halin da al'umma suke ciki, a sassauta ma al'umma akan wannan yanayi. Ya kamata su duba Allah a sassauta wannan lamari akan abu, in ma da hanyar da za a bi wata hanya, abu wata hanyar ba wannan ba. Ni rana ita yau ɗin nan ne tafiya na tafi Hajj Plateau, irin wasu kwastomomi wa'anda kuka daɗe ba ku haɗu da su ba kuma da kuɗaɗenka a hannunsu. Wallahi ni da na je na gansu, wallahi kawai hawaye ne ban zubar ba. Domin irin kukan da muke yi a nan, sai muka ga mu namu ma da dama akan sauran wa'ansan inda muka je muka tarar da su. Mutumin na mota ta akalla na sha mai kusan na 20,000, na tafi in je in biyo, ba abin da na samo a wajen. Ƙarshe sai dai rarrashi dai kawai a yi haƙuri a ƙara. Ɗaya ma da ya gama cewa su fa canjin nan gaba ɗaya, canjin nan wallahi bai zo musu alkhairi ba. Mu dai ba abin da za mu ce, muna kira ga gwamnati dan Allah a duba wannan al'amari, a nemi wata hanyar da al'umma za su samu sauƙi a kai. Amma dai manyan diloli sun faɗa mana da kanan zuwa Litinin, wasu sun ce gobe sun daina karɓan wa'annan tsofaffin kuɗaɗen.
Ma'ana dai za a buɗe kasuwa, amma in ka zo da tsohon kuɗi
ba za a karɓa ba, za a yi. Za a yi. Tunda kaga mu in ƙananan 'yan kasuwan sun kawo mana, mu dilolin za mu je mu kai mu, sun ce ba za su karɓa ba. Kaga ya zami mu ma kenan ba za mu karɓa ba kenan.
Kazalika Aliyu ya bayyana cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma gwamnan babban bankin ƙasa, wato Godwin Emefiele, idan suna tunanin an yi wannan shirin ne domin talaka, to har a daidai wannan lokacin talaka ne yake karɓar azaba, shi ne yake shan wahala a maganar wannan canjin da ake yi. Bari ku ji abin da ya faɗa da bakinsa.
Saboda haka muna kira ga mai girman shugaban ƙasa da gwamnan babban banki su yi wa Allah su duba halin da al'umma suke ciki, a sassauta ma al'umma akan wannan yanayi. Domin in sun ce sun yi wannan abu domin talaka ne, gaskiya har zuwa yanzu wallahi talaka shi yake son bakar azaba. Da mu kuma ƙananan mu 'yan kasuwa.
Bayan wannan mun zagaya cikin bankuna a jihar Kano, bankuna daban-daban, wanda muka samu layi mai tsayin gaske mai tarin jama'a, wanda akalla tun wajen shiga banki kana iya samun sama da mutum 100, 200 waɗanda ake karɓar sunansa a rubuta a takarda layin shiga banki kafin ma su shiga su kuma bi sabon layi na saka kuɗaɗensu. Wanda muka shiga muka ga yadda al'umma suka baje hajar kuɗi kamar a cikin kasuwa aka tattaru, kowa yana irga kuɗinsa, da masu shigowa a buhunhuna da masu shigowa a manyan jakunkuna, wanda haka yake tabbatar da cewar Lalle hankalin al'umma ya tashi kan fitar da waɗannan kuɗi, sai dai kuma a nasu ɓangaren wasu daga cikin 'yan kasuwar Sabon Gari a jihar Kano sun bayyana cewa za su karɓi ƙaddara na tsofaffin kuɗaɗen da ya rage a hannunsu, domin kuwa suna ta ƙoƙarin shigar da kuɗinsu zuwa cikin bankunansu, amma suna da yaƙinin cewar ba lalle su gama shigar da kuɗaɗen nasu ba har zuwa ƙarshen wannan lokaci. Kuma sun tabbatar da cewar za a samu kuɗin da zai rage a hannunsu, wanda suka tabbatar da zai iya zama asara, kuma sun shirya rungumar ƙaddarar asarar waɗannan kuɗaɗe da za su rage a hannunsu. A zantawar mu da ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwar ta Sabon Gari, Sama'ila Mayau, shine ya yi wannan jawabi, bari ku ji abin da ya bayyana.
Amma dai mu a nan ɓangaren kasuwar Sabon Gari muna karɓa. Don ko yanzu ka zo ka sai kaya za mu karɓa. Kuma daga nan har iya lokacin da aka ɗauka, insha Allahu, ni dai a ɓangare na, idan ka sai kaya a nan ko nawa ka kawo min zan karɓa, kuma na san zan shigar da su da izinin Allah. To muna dai ta ƙoƙari da kwastomominmu da kuma abokan mu'amala, muna ɗan nusar da su kafin lokacin a yi ƙoƙari a shigar. Idan ta zo da saɓani, ɗan abin da ya rage a hannu wannan Allah da za mu rungumi ƙaddara, amma muna buƙatar dai gwamnati ta yi mana sassabci, a sassabta talaka. Alhamdulillahi, an yi ƙoƙari na sanar tunatar da mutane akan su yi ƙoƙari su shigar da kuɗaɗensu bankuna. Kuma an ba da lokaci, amma dai muna addu'a muna kuma roƙo gwamnati ta taimaka koya ne a ɗan ƙara domin mutane su samu a warware abin cikin ruwan sanyi da izinin Allah.
Babban bankin ƙasa dai CBN ya sanya ranar 31 ga watan 1, wato Janairu na wannan shekarar da ake ciki, a matsayin ranar da za a daina karɓar tsofaffin kuɗaɗe wanda suka haɗa da ₦1,000 da ₦500 da kuma ₦200, wanda aka samar da sababbin kuɗaɗe da za su maye gurbinsu. Sai dai har yanzu al'umma na tabbatar da cewar waɗannan sababbin kuɗaɗe da aka canza fasali ba su wadata a hannun mutane ba, hasali ma a cikin bankunan da ake zuwa a cire kuɗi babu waɗannan sababbin kuɗaɗe da za su baka damar ka kai tsohon kuɗi ka kuma ɗauko sabon kuɗi.